Da ni da Malam Jafar da Dr. Sani, lokacin ya zo hutu. To sai wani ɗalibi da yake karatu a Maiduguri sai ce yana gayyatar Malam Jafar da Allah za a yi aurensa a Kebbi. Lokacin Marsidi wata 200 Malam Jafar yake da ita. Muka tafi mu huɗu, da ni da Malam Jafar da Dr. Sani da Ali mai kaset, Mala Sautul Quran mai bidiyo. Muna zuwa Funtuwa motar nan ta mutu, kuma salansar ta cire. Mun hau wani irin tudun nan da waye, sai ta ga abin nan ɗin, sai salansar ta cire. Sai aka kira wani ya je ya mana walda. Muka yi fakin mota je a walda to salansar da ta ƙare. Da je sai waldar kan yana kallon ƙasa. Eh, maimakon sai aka walda ce a haka, kaga sama zai kalla a ɗaura, sai je walda shi a haka. Sai da aka zo aka ɗaga mota za a sa sassa, sai aka kai yana kallon ƙasa. Sai da aka koma aka sake karya ta, aka juya, aka yi, aka walda, aka ɗora, sannan muka kama hanya. Ba mu shiga Sakkwata ba sai ƙarfe 5:30 na yamma a Sakkwata. Shi kuma yaron yana jiran mu wanda zai mana jagoranci zuwa Kebbi. A nan suka za su haɗu. Daga nan ko muka kama hanya zuwa Kebbi, sai ƙarfe wajen 10 na dare muka isa Kebbi. Nan ne muka biya ta gidan, sai muka za mu ce ta Argungu, sai Malam Jafar ya ce mu biya gidan Gira Argungu. Sai muka biya gidansa, muka same shi, muka daɗe muna hira da shi. Ba mu isa cikin Argungun ba sai wajen ƙarfe 10 na dare, Birnin Kebbi kai. Haka muka yi, aka yi wa'azi, muka juyo. To ranar da muka tafi wannan ɗin, a ranar ne suka zo wai muƙabala, aka zo da kwata da waye, suka kakkarya abubuwan majalisin, suka